Da zaka na ganin Allah ba zai iya yi ba. Imani shine at-tasdiq, cikakkiyar gaskatawa kawai, kamar da Allah ya faɗa cikin suratu Yusuf aya ta 17.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Allah madaukin sarki ya ce qalu ya abana, 'yan uwan Annabi Yusuf Silawi suka ce ya baba, mun tafi nastabiqu, muna wasan tsere, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, sai muka Annabi Yusuf a wajen kayanmu, fa akalahu dhi'bu, sai kerkeci ta cinye Annabi Yusuf. Kaga anan da suke magana akan sun tafi suna tsere, sai kerkeci ta cinye Annabi Yusuf, sun bar Annabi Yusuf a wajen kayansu, sai suka ce wa ma anta bi mu'minin lana, suka ce ya baba, mun sani kai ba mai cikakkiyar gaskata mu bane. Yasa kalmar al-iman shine at-tasdiqul amiq, cikakkiyar gaskatawa. Mun sani ya baba, kai ba za ka zama mai cikakkiyar gaskata mu ba, walau kunna sadiqin, ko da kuma mun kasance masu gaskiya. A sannan a cikin Mu'jamul Ghina yake cewa abinda yake cewa imani shine ka kudire abu a cikin zuciyarka, sannan kuma harshen ka ya furta wannan abin da ka kudire a cikin zuciyarka. A malamai suka ce wannan ababin lugha, amma ababin shari'ar musulunci da aka ce imani shine cikakkiyar gaskata Allah madaukakin sarki da cikakkiyar gaskata manzansa da kuma dukkan ababai da suka shafi maganganun Allah, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ababan da manzon Allah ya ce mu imani da su da wanda Allah ya ce mu imani da su. Wannan sai a ce kana da imani. Misali, abin da zai tabbatar maka wannan shine ayar da ke cikin suratul Rum aya ta 56, wa qala alladhina utul ilma.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce wa qala allazina utul ilma wal iman, Allah ya ce lalle wanda aka ba su ilimi da imani. Anan Allah madaukin sarki ya ce wanda aka ba su ilimi da imani. Malaman lugha suka ce al iman anan shine at-tasdiqul amiq, gaskatawa mai matuƙar zurfi. Sun gaskata Allah cikakkiyar gaskatawa, sun amince da Allah cikakkiyar amincewa. Sai suka ce laqad labistum fi kitabillah, haƙiƙa kun zauna a cikin littafin Allah, kun yi wani zama wadda ƙididdiga shi na cikin littafin Allah, ila yawmil ba'ath, zuwa ran tashin kiyama. Wa hadha yawmul ba'th, malaiku za su ce musu to wannan ita ce ranar tasowa, ran tashin kiyama, walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku ba ku sani bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim, hadisi na 8, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana rukunnan imani, hadisin Jibril. Malaika Jibril tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma huwal iman, ya manzo Allah, menene imani? Manzo Allah sai ce an tu'mina billahi, imani shine kai cikakkiyar gaskata Allah, wa mala'ikatihi, kai cikakkiyar gaskata mala'ikun Allah, wa kitabihi, kai cikakkiyar gaskata littafin Allah, wa liqa'ihi, kai cikakkiyar gaskata haɗuwa da Allah, wa rusulihi, kai cikakkiyar gaskata manzannin Allah. Sannan wa tu'mina bil ba'thi, kai cikakkiyar gaskatawa da cewa akwai ranar tashin kiyama, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, wa tu'mina bil qadari kullihi a wata riwaya, kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Kaddara za ta same ka mai kyau da mara kyau, to kai cikakkiyar gaskatawa cewa Allah ne ya jarrabe ka, Allah ne ya baka. Idan alkhairi ne Allah ya baka, idan sharri Allah ya madauki sarki ya ga dama ya ganka a cikin wannan, sai ka gode wa Allah. Abin da zai tabbatar maka wannan shine riwayar da ke cikin Muslim, hadisi na 2999. Suhaib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, manzo Allah ya ce al'amarin mu'mini abun mamaki, inna amrahu kulluhu khairun, manzo Allah ya ce al'amarin mu'mini gaba ɗaya alkhairi ne. Manzo Allah ya ce walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, manzo Allah ya ce babu mai samun wannan matakin sai mu'mini.
In asabatu sarra'u shakara, idan alkhairi farin ciki ya same shi, ya san daga Allah ne, sai ya gode wa Allah. Kaga yanzu wannan ya san ba wayansa ba dabararsa ba, sai ya gode wa Allah. Sannan wa in asabatu darra'u sabara, idan abu na mugunya ya same shi, wani abin da baya so ya same shi, cuta, jinya, asara ya same shi, sabara, sai haƙuri, fa kana khairan lahu, wannan ma sai zanto mishi alkhairi. Wannan yake fassara maka ruwayar wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ba wanda asara za ta same shi yayi haƙuri, ko da a ransa ya ji babu daɗi, ya ji zafin abin, ya jure, ya san Allah ne ya so ya gan shi haka, sai mumini. Ba zai yi raki ba, ba zai na ganin a matsalar wani ba ne ko kasawarsa ba ne, a zai bar wa Allah ne. Idan alkhairi ya same shi, ba zai jingina ga wayansa da ƙwarewarsa da iliminsa da karatunsa ba, sai maida al'amarin zuwa ga Allah, ya san Allah ne ya bashi. Ta yaya zaka san cewa kai mumini ne? A wani mataki ne in kai zaka san cewa kai mumini ne? Riwaya ta tabbata cikin Muslim Imam Ahmad, hadisi na 178, yana ma cikin As-Sahiha na Albani, hadisi na 430. Umar dan Khattab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana minkum tasuruhu hasanatuhu. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da a cikin ku kyakkyawan aikinsa in ya tuna yana matuƙar faranta mai rai, yana burge shi, wata suhu sayi'atuhu, munanan ayyukansa in ya tuno su dai a baya ko ya yi su a yanzu suna bakanta mai rai, fa huwa mu'min. Manzo Allah ya ce wannan shine mumini. Wannan ne ma'aunin da zaka gane cewa yanzu na kai matakin zama mumini ko ban kai ba. Na tuna da qiyamul layl da na yi a Ramadan, tarawih da na yi a Ramadan, wata sadaka da na yi, wani abu da na yi, kawai sai na ji ya faranta min rai, to na tsallake mataki na ɗaya. Mataki na biyu shine sai na tuna da wasu sabon Allah da na yi, sai na ji abin ya bakanta min rai, me yasa na yi ne, me ya kai ni, me na ribata, yanzu gashi na fusatar da Allah, na nisanci Ubangiji, me yasa na yi? To ka kai matsayi, yanzu ka shiga ma'aunin zama mumini, ka zama mumini. Lokacin da ka tuna kyawun ayyukanka sai ka ji a ranka baka jin komai, ka tuna munanan ayyukanka ka ji a ranka baka jin komai, imaninka yana da rauni, ka binciki imaninka. Gata da Allah ya wa mumini na fari, mun ce dama za mu tuna akan guda 10. Gata na farko, dukkan mutumin da ya zama mumini, Allah maɗaukin sarki yakan bashi arziki a duniya, ya bashi arziki a lahira. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya bashi lada mai ɗimbin yawa, mai matuƙar girma a lahira. Misali, Suratul Nisa aya ta 146, illal ladhina tabu wa aslahu wa atasamu.
تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ya ce illal ladhina tabu, Allah ya ce sai wanda suka tuba, wa aslahu, suka inganta ayyukansu, wa tasamu billah, Allah ya ce suka riƙe Allah kam, wa akhlasu dinahum lillah, suka tsantsance bautar su Allah kadai suke wa. Allah ya ce wayannan mutanen fa ulaika ma'al mu'minin, Allah ya ce wannan suna tare da mu'minai. Sai ya ce wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'mina ajran azima, da sannu Allah maɗaukin sarki zai ba wa muminai lada mai girma. Wannan mumini bai sanin girman ladan da Allah zai bashi sai an je lahira, an je aljanna. Suratul Anfal aya ta 74, wallazina amanu wa hajaru wa jahadu.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Masu neman kuɗi, mu zo karatun. Ni dai ina so, kuma yaƙini nake shi, Malam Aminu ma yana so, kuma alar ramu Malam Ino ma yana so, ko mu cire kan za mu yi addu'a. Allah madaukin sarki ya ce wallazina amanu, Allah ya ce wanda suka yi imani. Duk ayar da na kawo sai ka ji imani a cikin ta. Allah ya ce wallazina amanu, Allah ya ce kago da suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi gwagwarmaya a tafarkin Allah, wallazina awau. A karan farko an yi magana akan muhajirun ƴan Makka da suka zo Madina. Nan kuma sai Allah ya ce wallazina awau, da wadda suka ba da masauki, su ne al-ansar ƴan Madina. Wa nasaru, Allah ya ce sannan suka taimaki muhajirun da suka taso daga garin Makka suka zo garin Madina. Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Wannan tawaga biyun, muhajirun, Ansar, Allah ya ce wannan su ne muminai na gaske, muminai na gaskiya. Kai ma ka san imanin ba irin naka ba ne, baka buƙatar sai na jama'a aya. Allah ya ce lahum maghfiratun, wa'annan mutanen muhajirun da al'ansar, Allah ya ce suna da wata gafara daga Ubangiji, wa rizqun, Allah ya ce suna da wani arziki kuma karim, mai karamci. Malaman tafsiri suka ce duniyan ukhra, duniya da lahira. Kaga sabon manzo Allah, sai na Usman, sai na Abubakar Siddiq, ka ji sahabbai jima-jiman masu kuɗi mana. Duk mai imani, imani na Allah zaka samu Ubangiji yana bashi rufin asirinsa. Mu ji Ali Imran aya ta 171, yastabshiruna.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce yastabshiruna, suna farin ciki, bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala, wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin, Allah madaukin sarki ma bai tozarta ladan masu imani. In kana da imani, ladan abin da kai Allah ba zai tozarta shi ba. In ka je kiyama za ka ga ababan da ka aikata gaba ɗayan su, ƙwayar zarra ɗaya na ladanka Allah ba zai tozarta shi ba, sai dai ninka maka ninkin baninki. Allah madaukin sarki yayi magana akan malaman Yahudu inda za su yi imani su ma a cikin suratul Nisa aya ta 162, lakin rasikhuna fil ilmi.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Ulaika. Allah madaukin sarki ya ce lakin rasikhuna fil ilmi, masu zurfi a cikin ilimi, wal mu'minuna, wannan karan farko magana akan Ahlul kitabi. Allah ya ce sanan da mu'minai yu'minuna bima unzila ilaik, Allah ya ce suna cikakken gaskata abin da aka saukan maka, wa ma unzila min qablik, kuma suna gaskata abin da ya zo gabaninka na At-Taura da Injila, wal muqimina sala, Allah ya sanan da masu tsaye da sallah, wal mu'tuna zakka, da masu ba da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, Allah ya ce duk da suka yi imani da Allah da kuma ran tashin kiyama, ulaika sanutihim ajran azima. Allah ya ce irin wayannan mutanen da suka yi imani za mu ba su lada mai girma a ranar kiyama. Allah ka ba mu, Allah ka sa mu ne. Gaba ta biyu, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah sai da aka zaɓe su, wanda suke ɗauke da al'arshin Allah a kafaɗinsu. Wayannan mala'ikun, kai mai imani kana zaune a nan wajen karatu, suna can suna nema gafarar Allah.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون بالذين ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما.
ويؤمنون به ويستغفرون للذين Ya ishe ni. Allah madaukin sarki ya ce allazina yahmiluna al'arsh, suratul Ghafir aya ta 7. Allah ya ce wannan mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah a kafaɗunsu, tawagar su takwas ɗin nan, Allah ya ce wa man haulahu, da wanda suke kewaye da al'arshin ma gaba ɗaya wanda su ba su ɗauka ba, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Allah ya ce suna tsarkake ubangijinsu tare da yi masa godiya, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Allah, wa yastaghfiruna lillazina amanu, sannan suna nema wa masu imani gafarar zunubansu a wajen Allah. Kai za ka yi laifi a duniya, yanzu nan sai ka zo ka fesa mana ƙarya, kana ƙaryar kafin ka tuba mala'ikan da ke da arashi ya ce ya Allah ka gafarta wa wani mumini yayi ƙarya, Allah ka yafe masa, Allah sai ya yafe maka. Shi yasa Allah ya ce suna nema musu gafarar zunubansu, rabbana wasita kulli shay rahmatan wa ilma, Allah ka yalwaci komai da rahamarka da iliminka. Gaba ta uku, Allah madaukin sarki umarni ya ba wa mala'iku, doka, umarni ya ba mala'iku ya ce ku taimaki mumini wajen tabbatar da digadigansu a filin yaƙi da ma inda ba filin yaƙi ba. In kana mumini, Allah maɗaukin sarki sai ya taimake ka daga zaka zame, Allah sai ya ce mala'ika, je ka tabbatar da wani akan diga-diginsa kar ya zame, je ka tara wani kar ya zame, dan mai imani ne. Anfal aya ta 12.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Allah ya ce tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da muka yi wahayi, lokacin da ubangijin kai wahayi zuwa ga mala'iku cewa anni ma'akum, ku tafi filin yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina tare da ku, fathabbitul ladina amanu. Allah ce ku tabbatar da digadigan masu imani kada su zame. Idan kai ma yanzu wani tsautsaye yasa zaka dan zame, sai ka ji a ranka wani abu yana ce ma kar ka yi, wani abu yana ce ma wani ba kyau, wani sabon Allah ne. Manzo Allah ya ce wani mala'ika ne Ubangiji ya sa shi a cikin zuciyarka yake hana ka wannan sabon kar ka yi. Allah ne yake tabbatar da kai dan kar ka zame. Me kai ka wannan matakin? Imani. Wanda bai kai matakin imani ba, shi zai na ganin da sabo da ba sabo baya ganin wani bambanci kawai. Shi a wajen shi san ma kalkal duk ɗaya ne. In zai yi sabo baya jin komai a ransa. Kaga yanzu idan ka samu cikakken fasiki, mazinaci da ya kware a zina lamba ɗaya, idan zai je zina baya jin wani burbushin wani abu a ransa na cewa bai kamata yi ba, zai na ganin kura ta faɗi ne kawai. It's just an opportunity, kar ya missing. Ba zai ji komai a ransa ba. Amma idan mumini kafin imanin ya riɓe, in ya zo zai yi sabon, zaka samu wani abu a zuciyar shi na ce masa wani kar ka yi, wani bai dace ba, wani sabon Allah ne, wannan abin zai nisanta ka da Allah. Zaka samu kai kana so ka yi, zuciyarka na so ka ta yi, wani abu yana janka yana cewa kar ka yi, wannan mai janka din Allah ne ke tabbatar da kai akan kar ka saba masa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce fathabbitul ladina amanu, ku tabbatar da digadigan wanda suka yi imani. Saulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, Allah ya ce zan jefa tsoro a cikin zukatan wanda suka kafirce. Fadribu fawqa al'anaq, ku dinga bugun wuyayensu da takubba, wadribu minhum kulla banan, ku dinga bugun saman yatsunsu don takubban hannunsu su faɗi. Gaba ta huɗu, din mai imani a nan ya kabbara inji. Masu imanin baya washe? Wallahi alazim, idan ka mutu da imani, in ka mutu da imani, ba za ka ji tsoron haɗuwa da Allah ba. One, iyalanka da za ka bari a baya ba ka da matsala, Allah zai riƙe maka. Sharɗi shi ne ka mutu da me? Imani. Kar ka yadda ka mutu zuciyarka tana da jagwal, tana da matsala da Ubangiji, imaninka ba yi da ƙarfi. Kar ka yadda, kar ka yadda. Shi sa manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya ya mutu face na mai cikakken imani da ubangijinsa. In dai ka mutu da imani, haɗuwarka da Allah lahiya lahiya, rabuwanka da iyalanka, matanka, ƴaƴanka, Allah ne zai riƙan maka. Kada ka ji tsoro. Mu je cikin sura aya ta 48, wa ma nusil mursalin illa mubashirin wa munzirin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Faman amana.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah madaukin sarki ya ce wa ma nusil mursalina, ba mu turo manzanni illa mubashirin wa munzirin. Allah ya ce face su zanto masu bishara ga duk wanda ya bi Allah ya imani zai samu aljanna, kuma su yi gargaɗi ga dukkan wanda ya ƙi bin Allah zai shiga wuta. Allah sai ya ce faman amana, duk wanda ya cikakken imani da Allah, wa aslaha, ya inganta ayyukansa suka zanto na ƙwarai, Allah ya ce fala khawfun alaihim, irin wannan mutanen babu wani abin jin tsoro wajen haɗuwansu da Ubangiji, babu jin tsoro, wala hum yahzanun, ba za su yi bakin cikin mata da yara da suka bari a baya ba. Allah ka samu ne. Me zai tabbatar maka wannan? Akwai hadisin da ke cikin Ibn Hibban, sai Ibn Hibban, hadisi na 3009, Ubada ibn Samit yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allahi, duk wanda yake son haɗuwa da Allah, ahabba Allahu liqa'ahu, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah, duk wanda yake kin haɗuwa da Allah, kariha Allahu liqa'ahu, Allah ma baya son haɗuwa da shi. Wannan magana sai ta tada nan Aisha hankali. To akwai wanda baya son mutuwa ne? Ai ba za ka taba haɗuwa da Allah ba sai ka mutu. Nana yake cewa ya Rasulullah, muna kin mutuwa. Yanzu wannan kin mutuwar tamu kenan kin haɗuwa da Allah ne? Manzo Allah sai ce la, ba haka ba ne. Walakinnal mu'mina, shi muminin ƙwarai, idza hadara, Idan mutuwa ta zo masa, bushira, sai a masa bishara, bima amamahu, da irin abin da ke gaban shi na aljanna, matan hurul aini, haɗuwansa da Allah, tarban da Allah zai masa, benansa a gidan aljanna, yadda zai tsallake siraɗi, yadda ba zai shiga wuta ba, yadda Allah, duk ababen da za a gaya mai. Wallahi alazim, sai a masa bishara a ce me matsalarka? Allah ya ce a sanar da kai tsakaninka da shi ba matsala. Tsallake siraɗi da kowa sai ya tsallake, Allah ya ce za a tsallakar da kai. Tsayuwan gudun fanfalaki daga kogin Tifa, kawai za ka ganka a filin kiyama ne. Ba wani a ɗari nan kai baka ciki. No, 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 no running, ba guduwa. Duk a za a gaya maka cewa za a masa bishara, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Daga nan sai ya ji yana son haɗuwa da Allah. Idan yana son haɗuwa, wa ahabba Allah liqahu, Allah ma sai ya ce ayi sauri a ɗauko ran shi a kawo min shi. Mumini ne, mutumin ƙwarai ne. Duniya gidan wahala ne, gidan fafatawa ne, akwai zafi, ga zafin da aka yi digiri kusan 40 da wani abu, a kawo shi ya shiga esin gidan aljanna. Wallahi dan uwa, idan zaka mutu da imani, babu wani abin da zai baka tsoro. Idan ka mutu ka bar zuriya a baya, in dai kana da imani, wallahi ba za ka to ka mana aya.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي
kuntum tu'adun.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Kyale su haka. Daɗin zai muku yawa yi. Daɗin zai yawa a karawakallah. Idan ka mutu kana mumini, ba abin da zai baka tsoro. Zare ranka, manzon Allah ya ce daidai yake da zare gashi a cikin man shanu ko zare gashi a cikin gari. Akwai wahala? Kawai zaka ga daga mala'iku sun sako, eh wannan shine, eh shine Adam Tayyib din, eh shine Adam Tayyib, shine wannan, eh mu'minin. Allah ya ce a zare ran shi a hankali, kar ya sha wahala, ko gumi ba a so yi. Kawai shikenan sai a zare na, kawai sai a kai na aljanna, kawai sai ga mata na huɗu, kawai sai ga bene na. So so ne, amma san kai to an Allah ya sa dukkan mu yi tarayya haka. Idan kana mumini, Allah madaukin sarki zai ma wata gata. Gatan da zai maka shine zai ma creating hanyar samun ladan wasu bayin Allah. Ba za ka taɓa gani mutumin da ba mumini ba, imaninsa ba na ƙwarai ba, kaga Allah ya bar shi ya zo yana wa'azi ko ya zo yana jan baki mun jin ba, ba zai yi ba. Idan Allah ya soka da alkhairi, kana mumini, Allah sai ya sa ka ka dinga umarni da kyakkyawa, kana hani daga mummuna, saboda kai mumini ne. Mu je Tauba aya ta 71. Wal mu'minuna wal mu'minati.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله.
ويقيمون الصلاة. إن الله عزيز حكيم.
إن الله عزيز حكيم.
Saboda adalcin Qur'ani, har matayen ba basu a baya ba. Allah ya ce wal mu'minuna, da mu'minai maza mu kenan, wal mu'minati, da mu'minai mata da suke gidaje, ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce sashin su majibinta lamarin sashi ne. Ya'muruna bil ma'rufi, din da suka ga abu mai kyau za su ba da umarni a yi, wa yanhauna 'anil munkar, sannan suna hana mummunan aiki, wa yuqimuna as-sala, Allah ya ce mu'minai suna tsaida sallah, wa yu'tuna az-zaka, mu'minai suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, suna yin da'a ga Allah, suna yin da'a ga manzon Allah. Wanda yake tabbatar maka da ahlus sunna su ne mu'minan ƙwarai, dan yuti'una Allah wa rasulahu, suna ƙoƙarin yi wa Allah da'a da wa manzon Allah da'a. Shi yasa Allah yake cewa ulaika sayarhamuhumullah. Wayannan mutanen muminan nan, mazansu da matansu, da sannu Allah madaukin sarki zai musu rahama. Inna Allah azizun hakim. Allah madaukin sarki mabuwayi ne, hakimin mai hikima da cin ababen da yake yi. Gaba ta shida, Idan kana mumini, kada ka tada hankalinka wani yana faɗa da kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah da ya daga sama babu ginshiki, in dai kana muminin ƙwarai, in wani ya ce zai yi faɗa da kai, ka matsa gefe ka bar faɗan, ba da kai zai bar, Allah yake yi. Hajji aya 38, inna Allah yudafi'u.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allah yudafi'u, haƙiƙa lalle Allah maɗaukin sarki yana ba da kariya. Kaman ka ce Allah suwa kake ba wa kariya? Sai Allah ya ce anil ladina amanu, duk mai imani Allah ya ce ina ba shi kariya. Lokacin da za a shirya makircin da za a shirya, Allah ne zai fitar da kai. Wadda aka muminin farko number one a hairakin duk tarihin al'umman nan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka shirya za a kashe manzon Allah sa a Darin Nadwa aka yi meeting, annabi yana gida bai ma sani ba. Allah ya masa wahayi ya ce ya Rasulullah, ga abin da aka shirya, ga abin da aka shirya, don haka ka kwantar da Aliyu akan shimfiɗar ka.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah madaukin sarki ya ce ga abin da ake shiryawa, kuma kada ka tada hankalinka, zaka fita. A suna ƙofar gidan naka ma Allah ya ce zaka fita. Ali bin Abi Talib da zai kwanta akan shimfiɗa ka, shi ma ba abin da zai same shi dan mumini, Allah ya ce za mu kare shi. Ali ya je ya kwanta, Ali ya ce ya manzo Allah ina? Ya ce manzo Allah ya ce a nan za ka kwanta. Suna ina? Ya ce suna ƙofar gida. Masu waye? Ce masu kashe ni din. Su zo su same ka akan shimfiɗa ta. Ya ce ya manzo Allah an kwanta. Ya ce kwanciya za ka yi. Aliyu ya kwantar da hankalinsa, ya kwanta akan shimfiɗan manzon Allah, ya san akwai inna Allah yudafi'u an Allah ba zai bari ba. Dan uwa, daure ka zama mumini kawai. Ka daure ka zama mumini, babu abin da zai tada maka hankali. Allah maɗaukin sarki ne kaɗai gatanka. Shi yasa muka sa lecture Allah gatan mumini. Allah shine gatanka dan uwa. Dabararka, wayanka, hikimarka, tunaninka, calculation ɗinka ba zai fitar da kai ba. In ka bar wa Allah komai, sai Allah ya ma komai. Mu je suratul Ghafir aya ta 51.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna, tabbas mu inji Allah, lanansuru rusulana. Allah ya ce mu muke taimako, muke ba wa mu'mine, muke ba wa annabawan mu nasara. Allah ya ce bayan annabawan ma wallazina amanu fil hayati dunya. Allah ya ce sannan mu'mine ma muna ba su nasara, muna tare musu duk wani abu da zai dame su a gidan duniya. Allah ya ce wa yawma yaqumul ashhad, ai dan da asali za mu tare wutar jahannama, tashin hankali, bala'i. Allah ya ce sira da za a tsaye da shiru su ba da shaida akan ayyukanka. Allah ya ce ranar ne za ka ga taimakon mu, ranar za ka ga yadda za mu ba da kariya ma ababen da suka faru da kai. Allah madaukin sarki dai yana maka cewa mumini ba irin wadda ba mumini ba ne. Allah sai ya kira ya kwatanta maka da mumini da mutumin banza. Ghafir aya ta 58, wa ma yastawi al'ama wal basiru.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Allah ya ce da makahu da mai ido, Allah ya ce ba za su taba zama daidai ba. Haka sai Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, hakan nan wanda suka yi imani da Allah, suka yi zanto suna ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce walal musi, da kuma wadda ba mumini ba mai sabon Allah. Akwai dai musuluncin amma yana dan sabo, hanjin jumuna ne, akwai na ci akwai na zubarwa. Khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a, hanjin jimina ne, zai dan yi sallah, zai dan yi ƙarya, zai dan yi caca, zai dan yi zina, zai dan yi azumin Ramadan, Ramadan ya shigo ya tuba, in Ramadan ya wuce a mai da ƙarfe wuta. Allah ya ce walal musi, da mai sabon Allah, Allah ya ce wallahi ba za su taba zama daidai ba. Kalilan ma ta zaka, Allah ya ce kaɗan ne masu tuntuni a cikin ku. Suratul Fath aya ta 25, wa Wa humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram.
وهو الذي هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي مأكوفا أن يبلغ محله.
Humul ladhina kafaru wa saddukum. To.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم منكم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Allah madaukin sarki da yana magana akan sabon manzo Allah lokacin da za su shiga Fathu Makka. Allah sai ya ce da aka zo sulhun farko da manzo Allah ya koma, Allah sai ya ce humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram. Allah ya ce wannan kafiran fa su ne wadda suka hana ku, suka tange ku daga shiga da masallacin Allah mai alfarma lokacin da manzo Allah ya zo umara ta fari. Allah ya ce wal hadiya ma'kufan, ganan hadaya dai a tsare, an yabluga mahilla, sun hana hadaya ta je inda ya kamata a gurfana da ita a yanka ta. Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna. Allah ya ce a garin Makkan nan da ku manzo Allah kuna bayan gari, baya dan akwai wasu mazaje muminai ba, wani sa'un mu'minat, da mata muminai ba, lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba, an taqawhum, kada ku je ku taka su, fatusibukum minhum maratan bighairi ilm. Allah ce sai ku je ku cutar da su, wani abu ya same su, kuma ba ku san kun yi ba. Wannan ya tabbatar maka da akwai muminai a cikin garin Makka. Manzo Allah ya taho daga Madina bai sani ba. Allah ya ce ba za a shiga ayi yaƙi ba, dan wasu na cewa a shiga a buɗe garin Makka da ƙarfin tuwo ayi yaƙi. Allah ya ce ba za a shiga ba saboda kada a je garin buɗe garin Makka akwai da sun imani sun bari a zuciyarsu. Allah ya ce a je a kashe su, kashe su laifi ne. Allah ya ce a koma Madina. Ka san waye taho kuwa? Manzon Allah fa. Allah madauki sarki ya ba da kariya ga muminan da wasu ma ba san manzon Allah ya taho ba. Annabi bai ma san da su ba, amma Allah ya ce a koma dan gudun kada a je a taba su, a cutar da su. Allah ya ce wannan laifi ne, dan haka kada ku shiga garin Makka, a koma. Daga bashi da aka dawo aka sulhu Hudaybiya. Hujurat aya ta 15.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Thumma lam yartabu. Ulaika humus
أولئك هم الصادقون.
Allah madaukin sarki ya ce innamal mu'minun, ka san da cewa kadai fa dai mu'minai su ne wadda allazina amanu billah, su ne da suka yi cikakken imani da Allah wa rasuli, suka gaskata manzon Allah, thumma lam yartabu. Allah ya ce game da Allah da manzon Allah ba sa kokonto. Shine matsalar imanin mu ne yanzu. Wani zaka na ga ana ga masa cewa to abu kaza a roki Allah, ya ce kai shi na ga wannan abun ma fa kaman yafi ƙarfin Allah. Akwai imani a nan? Ba imani. Wani ya ce na roki Allah, na roki Allah, abin ya gaga, to ban sani ba ko abin ma ko ba zai yiwu ba ne. Wani yana maka cewa shi yana ganin kaman akwai wani abin da yake iya fin ƙarfin Allah. Kaga mutum yana maka magana yana raba maka ɗaya biyu al'amarin Allah. Akwai imani a nan? Babu imani. Shi yasa Allah ya ce lam yartabu. Dan waƙa daina shakka, ka daina kokonto al'amarin Ubangiji. Allah ya ce wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, suke gwagwarmaya da dukiyoyinsu da jinanansu fi sabilillah, cikin tafarkin Allah. Ulaika musadiqun. Allah ya ce wa'annan su ne masu gaskiya. Allah ne ba da shaida akan cewa su masu gaskiya ne. Gaba ta bakwai, in ka zama mumini, Allah ne majibincin lamarinka. Bayan ya baka kariya, to duk wani lamarinka da zai taso kan ya taso, Allah zai maka solving ɗinsa. Allah shi zai ga jibintar lamarinka gaba ɗaya. Suratul Baqara ya ta 257. Allahu
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah madaukin sarki ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine majibincin lamarin muminai. Yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah shi yake fidda mu daga cikin dubbai na kafirci da munafurci da shakka da kokonto ila nur, zuwa hasken musulunci da yaqini da imani. Abin da zai nuna maka cewa Allah ne waliyin muminai, ka tuna kissar da ya faru da Ka'ab ibn Malik da Hilal ibn Umayya da kuma Murara bin Rabi'a. Wa ala
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Ayar gaba, ya ayyuhal
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Wayannan bayin Allah sabon manzon Allah ne, za ta fi yaƙin Tabuka, suna da dama da yalwa da sararin zuwa, ba su je ba. Sai Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu. Bayani game da wayannan mutum ukun da suka zauna a gida ba su je Tabuka ba. Allah ya ce hatta idza daqat, muka ce a musu dangwal fulaku, annabi ya ɗauke musu wuta, kowa ma a garin Madina ya ɗauke musu wuta, a daina musu sallama, a daina musu magana, a daina siya a hannunsu, a daina siyar musu, matansu su tafi gida, kawai a ɗauke musu wuta, kowa ya musu dangwal fulaku. Allah ya ce hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, ƙasa duk faɗinta da yalwatar nan sai da ta yi kunci a gare su, wa daqat alaihim anfusuhum, zukatansu ma suka yi kunci a gare su, wa zannu alla malja'a min Allah illa ilai, suka tabbatar da babu wata makoma fa daga Allah din sai zuwa ga Allah. Da suka ga haka, thumma taba alaihim, daga baya bayan kwana 50 Allah madaukin sarki ya musu horo, Allah sai ya yafe musu, liyatubu, dan su tabbata akan tuba. Inna Allahu huwa tawwabur rahim, Allah sarki shine mai yawan gafara ga bayinsa kuma shine mai jin kan bayinsa. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ka kalmar ta zo, Allah sai ce ya ku da kuka yi imani. Wayannan mutane guda ku kenan mu me shi sa Allah ya shiga cikin lamarin su. Yanzu ka yadda Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine majibincin lamarin mu'minai. Allah ya shiga ko bai shiga ba? Ya shiga. Yau manzo Allah wahayi, ayan nan har a tashi duniya za ana karanta ta a Qur'ani, ba za ta manta da su ba. Allah ya shiga lamarin su. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah. Allah ya ce ya ku inda kuka imani ku kiyaye dokokin Allah, shi zai mai da ku mu'minai, wa kunu ma'as sadiqin, ku zantu tare da masu gaskiya. Ali Imran ta 122, idh hamma ta'ifatani.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce idh hamma ta'ifatani, an samu wasu ƙungiyoyi a cikin ku sun yi yunƙuri an tafshala, Allah ya ce su karaya, wallahu waliyuhuma, Allah ya ce Allah fa shine majibincin lamarin su, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce ga Allah kadai ya kamata mu'minai su dogara. Allah ya shiga lamarin ku bai shiga ba? Duk wani lamarin mumini Allah ne yake shiga ciki. Da haka shi mumini bai buƙata, shi yasa idan ka samu tauhidi ka zama mumini na ƙwarai, baka bukatan wani ya zo yana ma barazana fa, ya ci ma ka kuɗi za a ma roƙon Allah, idan baka yi kaza ba za a ma kaza, zan ma kaza, zaka gani, zan ga me. Ai kana mumini babu abin da zai dame ka, dan ka san duk abin da zai maka Allah zai baka kariya. Allah ne cikin lamarinka, Allah ka shiga lamuran mu. Gaba ta takwas, albishirinku. Ban ji ba. Zan yi subhanaka Allahumma. Idan ka zama mumini, wallahi destination ɗinka shine gidan aljanna. In ka tashi daga duniya ba tazarci sai aljanna. In dai ka zama mumini, insha Allah, in dai kana mumini, in Allah ya yarda masaukinka shine gidan aljanna. Mujadala aya ta 11.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات إن والله بما تعملون خبير.
Wallahu bima ta'malun Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku inda kuka imani, idza qila lakum tafassahu fil majalis. In ana zaune a waje kamar zaman su Sheikh Aminu nan, ana zaune akan kujera sai aka ce dala dan buɗa mu in zauna. Allah ya ce tafassahu, ku dan buɗa ya zauna. Wa idza qila shizu fanshin, haka zaka ce aka dan tashi da Allah bar wani zauna, to tashi wani zauna. Me hikimar? Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, a cikin ku fa Allah zai daga muminai, Wallazina utul ilm, da wanda Allah ya ba su ilimi, darajatun fil janna. Malaman tafsiri suka ce Allah zai daga darajojinku a gidan aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah sarki zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Da haka a gidan aljanna kai mai imani, darajar taka ma ba kana ground floor ba ne. Allah ya ce zai daga darajar ka a gidan aljanna gwargwadon imaninka. Amma in duk ba gano na ayar ba, bari mu je wa bashir ladina amanu, Bakara ayat 25.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ga albishir din Allah ya ce wa bashir ladina amanu. Allah ya ce kai bishara ga masu imani wa amilus salihat, bayan imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce suna da aljannatayya wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da aka kawo musu dan ice a gidan aljanna, qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai ce ai wannan shi aka ba mu dazu ai ko a duniya. Allah ya ce la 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 la, wa utu bihi mutashabi. Allah ya ce kamanceceniya ne. Bayan mumini ka shiga aljanna, bonus na biyu Allah sai ya ce walahum fiha azwajun mutahhara. Allah ya ce kana da matayen da ba sa amai, ba sa majina, ba sa jinin al'ada, ba sa bayan gari, ba sa bawali, ba sa ba sa ba sa ba sa, duk ba sa yi. Wallahi alazim Allah ya ce mutahhara, masu cikakken tsarki ne. Wannan abin kaga mace ta samu ciki, ta fara amai, tana cin gawayi, tana cin kaza, Allah ya ce duk babu aljanna. Ka haifi da kai mai da shi aljanna. Da a duniya ne zai amfane ka yi, amma aljanna kawai a gidan aljanna gidan morewa ne bawan Allah. Ka ci ka sha ne kawai. In ga ana maganan da kana tunanin za ka yi talauci har ya taimake ka ne yayi, ko ya gajo na da kake na alkhairi. Amma an baka ba gidan aljanna babu haihuwa, mace ba ta al'ada, ba ta kai ma ba fitsari, ba bayan gari. Kawai idan ka ji ka ci ka ci ka ci kazar aljanna, ka ci ɗawisun aljanna, ka ci barewar aljanna, ka sha madarar aljanna, ka sha giyar aljanna, idan ka ji kayi nak, to kana buƙatar cikin ka ya dan saki dan ka ci gaba da lodawa. Kawai sai gumi ya dan tsatso ma, kawai sai ka yi ƙiyat, sai a fara sakar ran kuma. Ba magana sai na fita na nema. Allah ya ce wa utubihi, kana zaune ne za a kama ka. Bayan nan bonanza na uku Allah ya ce hum fiha khalidun, a gidan aljanna za ku dago babu ranan fita. Muminin ka riga ka shiga aljanna to shikenan kuma maganan a ce ka fita babu, babu dindindin, babu maganan zaka mutu. Mu je suratul Anfal aya ta 2 zuwa aya ta 3. Innama min ladhina zikra Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Alladhina yuqimuna as-salah.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Kai Allah kai ni aljanna. Kai kaga harara? Da maza ma suna harara. Ina ce Allah kai ni aljanna, ka gunjin wani haka. Allah ya kai mu aljanna. Allah ya ce innamal mu'minun, ka san da cewa fa kadai mu'mine su ne wadda alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Allah ya ce su ne da aka ambaci Allah. Dan Allah yanzu ana karanta Qur'an nan baka jin wani abu a zuciyarka, kai mumini ne. Allah ya ce zukatan su su firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, idan an karanta musu ayoyin Allah zadatum imana, imanin sai ya karu, ala rabbihim yatawakkalun. Allah ya ce ba su dogara akan kowa sai ubangijinsu. Allah kawai suka sani. Matsala Allah, damuwa Allah, bakin ciki Allah. Su ba su zuwa su ce wani ya musu wani zane-zane, ya haɗa musu da 3 da 5 ya ba da 8, ba su wasting time ɗinsu. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ya ce ga sifar su, alladhina yuqimuna sala. In kana so ka zama mumini, wallahi ka riƙe sallah.
Kar ka yi wasa da sallah. Dan ba mu ayar qad aflaha almu'minuna.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Kun yarda? Ni na faɗa? Allah ne ya ce muminai sun rabauta. Sai Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Kar ka yadda dan uwa baka tashi sallan asuba, kar ka yadda wannan rayuwar. Duk wani abu da zai faru a rayuwarka dan uwa, ka fito sallah asuba ayi da kai a jami'i. Azhar ayi a jami'i da kai, la'asar ayi a jam'i da kai, magariba ayi a jam'i da kai, isha ayi a jam'i da kai. Ka daure kana tahiyatul masjid in ka zo masallaci, kana rakatayil fajri, kana sallar wutri kan ka kwanta, ka riƙe sallah ga abin da zai faru a rayuwarka. Wallahi zuciyarka sai ta yi wani daɗin da kai ma baka saka faɗi daɗin daga ina yake ba. Shi yasa Allah yake cewa suna tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce suna badawa da abin da muka ba su. Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah ya ce wayannan su ne muminai na gaske. Lahum darajatu inda rabbihim. Allah ya ce suna da darajoji a gidan aljanna wajen ubangijinsu, wa maghfiratun wa rizqun karim, suna da gafarar zunubai da kuma arziki babba, arziki mai girma a wajen Allah. Allah ka ba mu. Allah ya sayi ran muminai. Tauba aya ta 11.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن فمن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
In dai kai muminin ƙwarai ne, Allah ya riga ya sayi ranka. Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'mina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya ce na riga na siya ran muminai, na siya dukiyoyinsu gaba ɗaya. Allah ya ce sakamakon abin da zan maye musu gurbin su da rayukansu da dukiyarsu, Allah ya ce shine gidan aljanna. In dai ka yadda kai mumini ne, dukiyarka ba za ka na kyashin ka addini aiki da shi ba. Shi yasa Allah ya ce ma razaqnahum yunfiqun, abin da muka ba su Allah ya ce suna ciyarwa. Sannan mu je hajji ayat 23, inna Allaha yudkhilul ladina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Kayan adon su yuhallawna.
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah madaukin sarki idan kana mumini tun a duniya sai da ya gaya ma kayan da zai samu a gidan aljanna, saboda ka samu nutsuwa hankalinka ya kwanta. Allah madaukin sarki ya ce inna Allaha yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati jannatin. Allah madaukin sarki haƙiƙa zai shigar da wanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah zai shigar da su aljannatayya wadda tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce alƙoramuna gudana ƙarƙashin wannan aljannan, yuhallawna fiha min asawira. A gidan aljanna Allah madaukin sarki ya ce muminan nan da suka shiga aljanna, Allah ce za mu musu ƙawa, za mu musu ado da awarwaraye na gidajen aljanna. Awarwaran Allah ya ce min zahabin, na gwalagwalai ne, wa lu'lu'a, da lu'lu'u. Allah ce kai kayan sawansu, wa libasun fiha harir. Allah ce kayan sawansu a gidan aljanna, Allah ce yadin alhariri ne. Tun kana duniya kana mun sai Allah ya gaya ma kayan da zai sama a gidan aljanna. Ka gaya mun adon da ya kai wannan ado. Kayan alhariri, hannunka gwal, agogonka gwal, zobanka gwal, kominka gwal, daga gwal sai lu'lu'u. Waye sai kai kulliya a gidan aljanna? Ai sai mu dan uwanka. Allah ya sake shigen yin wannan magana a cikin suratul Rum aya ta 15, amma alladhina amanu wa amilus salihati wa hum fi rawdatin.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Duk muminin ya shiga gidan aljanna yana cikin farin ciki har illa babu, har illa masha Allah, babu ranar tsayawa. Babu ran da kana mumini a gidan aljanna zaka ji kai abin da ya bata min rai, ba aljanna kake ba. In kaga kana maganan kai abin da ya bata mai aljanna, mafarki kake, tashi da wuri. Ba aljanna ba ne. Aljanna ba zai bata ma rai? Waye? Matan ba irin wayannan ba ne. Yaran, mutanen, An canza halayensu. Kafin a shiga aljanna sai an tsaye da mu gaba ɗaya, an cire wani abu a cikin zukatanmu.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah madaukakin sarki ya ce fa hum fi rawdatin yuhbarun. Allah ya ce suna cikin wata aljannatayya, suna masu farin ciki. Gaba ta ƙarshe ta tara ita ce muminai Qur'ani yana musu magani. Shi yasa kake ganin duk mai magani na musulunci sai ya ce maka ka sha kaza da kaza da kaza zai warkar da kai, amma ka yi imani da Allah. Kun yarda? Qur'ani in kana mumini zai warkar da zuciyarka daga cutar waswasi, kokonto, munafurci, rashin lafiya a jikinka. Qur'ani duk zai warkar da kai in dai kana mumini. Fussilat aya ta 44.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Allah madaukin sarki ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, inda mun sanya wannan qur'anin ya zamanto ba ajaman Qur'ani, laqalu laula fussilat ayatu, da zaka suna cewa da an maida ayoyin ya zanto daki daki. Allah ya ce a'jamiyyun wa arabi, yanzu kuna so ya zamanto ba ajami kuma a lokaci guda ya zanto ba larabe. Allah ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi fa Qur'ani Allah ya ce shiriya ne ga masu imani kuma waraka ne ga masu imani. Gaba ta ƙarshe, dukkan mumini ka kula da wannan abu. Zan baka wannan assignment din. Idan aka shiga tashin hankali, aka shiga firgici da razani, halin kaka na kayi, an yi abubuwa sun tada hankalin kowa, zaka samu su ne Allah yana ba su nutsuwa. Na rantsi ma da zatin Allah, zaka ga an kiɗime, an kiɗime, an tada hankali, wallahi wani abin bai ishe shi kallo ba. Yana mumini sai ka ji na hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za ga mumini hankalin shi a kwance, bai kiɗime da yawa ba. Me zai tabbatar maka wannan? Lokacin da yaƙin gwalalo ya tinkari garin Madina, Ahzab, rundunar mayaka daga Makka da kewaye mutum 10,000 suka zo garin Madina, manzo Allah da sahabbai gaba ɗaya a lokacin ba su ce 2000 ba. Muminai sahabban manzon Allah, wallahi abin bai tada musu hankali ba.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna ahzab, lokacin da mu'minai, kaga sai ya ce mu'minun, na kawo ta da ba mu'minai a cikin ta? Babu. Duk ayoyin ne sai ka ji mu'minun, mu'minin, yi amanu, duk ayar da na ka ba wadda babu mu'minai a ciki. Allah madaukin sarki ya ce walamma ra'al mu'minul ahzab, Allah ya ce lokacin da mu'minai suka ga rundunonin yaƙin nan sun yi taron dangi sun taho, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, suka ce wannan shine abin da Allah da manzo suka alƙawaranta mana, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya, hankalin su a kwance. Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah ya ce wallahi wannan abin bai ƙara musu komai ba sai gaskata Allah da kuma maidan lamuran su zuwa ga Allah. Idan kana so ka gane cewa ka gane kai mumini ne, na kawo wani hadisi a fari, yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi 178, yana cikin Sahiha na Albani, hadisi na 430. Manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da ayyukansa na ƙwarai suka faranta masa rai, manzo Allah ya ce mumini ne. Wanda ayyukansa na munana suka ɓata masa rai a bayan ya tuno su, manzo Allah ya ce mumini. Daga lokacin da kaga ka sun ayyukanka kyawawa baka ji sun faranta maka rai ba, kawai imani ka garan bawul. Daga lokacin da ka ji ayyukanka munana ka tuno su, baka ji bakin ciki a ranka ba, imaninka akwai gyara, ka gyara imaninka. Imani yana ƙaruwa, imani na raguwa, yana ƙaruwa da ayyukan da'a, yana raguwa da munanan ayyuka. Kusantar Allah na sa imani ya ƙaru, nisantar Allah na sa imani ya yi baya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.